Anani ce, ga tanan ga tananku. Akwai wani mutum a wani ɗan ƙauye, yana da mata da ‘'ya'ya. Ana nan ana nan, sai ɗaya daga cikin matansa ta haifa masa yarinya kyakkyawa. Bayan kwana 7 sai ya raɗa mata suna Ƙwambal. Sannu a hankali, kwanci tashi, Ƙwambal ta girma, kyanta ya ƙara bayyana har ya kasance duk garin babu mai kyawu kamar nata. Da ta isa aure, sai mutane suka yi ta tururuwa suna zuwa neman aurenta. Wancan ya zo, wannan ya zo, amma sai ta ƙi. Haka aka yi ta fama, amma babu wanda ya yi nasarar samunta. Kwatsam sai wani kyakkyawan saurayi mai suna Dawi ya ce yana son aurenta. Da Ƙwambal ta ji haka, sai ta ƙi, ta ce in rasa wanda zan aura sai kai Dawi, Allah ya kiyaye. Shi ko daman Dawi ɗan baiwa ne. Wata rana sai ya ɗauke ta a kan raƙumi, suka tafi cikin wani ƙungurmin daji, ihunka banza, inda babu mutane. Ashe daman ya kai ta dajin ne domin ya ba ta tsoro, ko za ta ji tsoro ta aure shi. Da farko ya rikiɗa ya zama babban baƙin maciji mai gemu da jajayen idanu da ‘'yan kunne. Sai ya fasa kai, ya ƙura mata jajayen idanunsa masu kama da garwashi. Ya ce, kin yarda za ki aure ni, ko kuma in cinye ki? Ita ko sai ta ƙi, ta ce ba za ta aure shi ba. Da ya ga haka, sai ya zama wani dodo mai haƙora gatso-gatso da farata masu tsaho da kaifi da kofatai a ƙafafunsa. Yana cikin wannan hali ya sake cewa, ke, kin yarda za ki aure ni, ko kuma a bakin ranki? Ita kuma ta sake kafewa, ta ce ba zan aure ka ba. Haka dai ya ringa rikiɗa yana fito mata a kamanni da halittu daban-daban masu ban tsoro, ko za ta ji tsoro, amma ta ƙi yarda. Sai ko ya dube ta, ya sanar mata da aniyarta na komawa gida ba tare da ita ba, wato zai bar ta a dokan dajin nan tunda ta ƙi yarda. Yana gama gaya mata sai ya kwantar da raƙuminsa ya haye, ya karya akalar raƙumin, ya kama tafiya. Da ta ga ya barta sai ta kama ihu tana cewa, Dawi, ka ɗora ni akan raƙuminka ka maida ni gida, kar ka bar ni a dajin nan, don Allah kar ka bar ni a dajin nan. Shi ko sai ya juyo ce mata, ki ce ne mijinki ne in ɗora ki akan raƙumina in mayar da ke gida, idan ba haka ba a nan zan baki. Ita ko ta ƙi, ita ko ta ƙi. Shi ko ya ƙi tsayawa. Sai ta nemi guri ta zauna a gindin wata bishiya tana kuka. Can sai wani dodo ya ɓullo. Tana ganin dodon sai ta razana, ta yunƙura za ta tashi ta gudu. Da dodo ya ga haka sai ya buɗe bakinsa mai feshin wuta da hayaƙi ya ce da ita, idan kika gudu zan cinye ki yanzun nan. Tana jin haka sai ta tsaya. Da dodo ya ga kyawunta sai ya ce mata, idan za ki amince ki aure ni, zan kai ki gidanku, amma idan kika ƙi zan cinye ki. Da ta ga babu mafita sai ta yarda ya aure ta. Suka tafi gidan dodo, ta dangana ta zauna da shi. Suna nan har dodo ya tambaye ta irin abin da take ci, sai ta ce nama ta fi so. Duk yayin da ya fita farauta sai ya kaso namun daji ya kawo mata nama da yawa. Duk dare 'ya'yan dodo sai su fara cewa, Baba, muna jin warin mutum kuma muna son mu ci naman mutum. Ita tana can inda babansu ya ɓoye ta. Da zarar ta ji wannan magana ta 'ya'yan dodo, sai ta wurga musu irin naman da ubansu ya kawo, sai su ɗauka su tafi. Kullum haka take fama da su. A can gidan su Ƙwambal kuwa, baƙin cikin duniya ya damu mahaifiyarta, kuma tuni ta shiga cigiyarta. Har wata rana ta haɗu da tattabara. Bayan sun gaisa da tattabara, sai ta tambaye ta ko ta ga ‘yarta Ƙwambal. Da tattabara ta ji wannan tambayar, sai ta kaɗa fiffikenta, ta dubi gyatumar Ƙwambal ta kaɗa baki ta ce, I, na ganta, amma tana gidan dodo suna zaman aure. Jin wannan labari ya ƙara tayar mata da hankali, nan take ta ɓarke da kuka. Can dai ta daina kukan, ta share hawaye, ta dubi tattabara ta ce da ita, akwai yadda za a yi a kuɓutar da Ƙwambal kuwa? Tattabara ta ce, I, akwai wata dabara, tunda dodon yana da gashi, a aika wa Ƙwambal cewa ta gaya masa cewa za ta yi masa kitso a gindin kuka. Mahaifiyar Ƙwambal ta ce, to daga nan fa? Sai tattabarar ta ci gaba da bayani. Idan ta yi ƙananan kitso, sai ta nuna masa, daga nan kuma sai ta ɗebi gashinsa mai yawa ta ɗaure shi a jikin bishiyar kuka. Idan ta ɗaure shi bajau, sai ta tashi ta kama hanyar gari da gudu. Da mahaifiyar Ƙwambal ta ji wannan shawarar sai ta ji daɗi, ta yi wa tattabara alƙawari cewa idan ‘yarta ta kuɓuta, za ta ba ta tukwici mai yawa. Sai tattabara ta tashi sama fir ta kama hanya har gidan dodo.
Ta sauka a kan ɗakin Ƙwambal, ta fara waƙa tana gaya mata duk dabarun da za ta yi domin ta gudu daga gidan dodo. Ta dinga maimaita waƙar har Ƙwambal ta fara jin waƙar, sai ta fita ta saurari waƙar tattabara da kyau, sai ta fahimci bayanin tattabara. Washe gari da dodo ya zo ɗakinta, sai ta ce za ta yi masa kitso amma a gindin kuka. Sai ya yarda ya fara jin daɗi matarsa za ta yi masa kitso. Suka tafi gindin bishiyar kuka, ta fara yi masa kitso. Idan ta kitsa ɗan siriri, sai ta nuna masa ya ɗan ji daɗi. Idan ta ɗebi gashi mai yawa, sai ta ɗaura masa a jikin bishiya har ta gama yi masa kitso. Da dodo ya ji daɗin kitso sai ya fara gyangyaɗi, sai ta yi sanda ta janye jikinta ta fara gudu ta kama hanyar gari. Da ya farka sai ya hangi matarsa na gudu. Idan ya yunƙura zai tashi sai ya ji kansa a ɗaure a jikin bishiya. Ya yi iya ƙoƙarinsa don ya kuɓuce, amma sai abu ya gagara. Ita kuwa Ƙwambal tana ta sheƙa gudu ba ta tsayawa har ta isa gida. Haka ta bar dodo ɗaure a gindin bishiyar kuka yana ta birgima. Da ba don ka a ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.